Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci, wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura, ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya, ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Haba Hajara. Dan Allah dan Annabi ki shiru. In kina kukan nan ni ma raina ɓaci ike kamar in yi kukan nan Hajara, dan Allah ki shiru. Ana san ina ganin hawayenki.
Goggo.
Na'am.
Anya ya Balela jini na ne kuwa?
Jininki ne sosai kuwa, wallahi na jiki.
Amma ɗan uwanka na jini har ya gwammace akan taɓa lafiyar bare gwara rayuwarka ta salwanta.
Manta da shi, babu komai, zai daina. Wannan fa shashanci ne irin na jikalle. Ki shiru ki rabu da shi. Ni na gaya miki, in dai Bintu ce ga shi gata.
Amma da mai Bintu tafi ni da ya Balela ba zai so auren dangi ba.
Ba ta fi ki komai ba. Ke kika fita abubuwa da yawa, amma ki ƙyale shi, shi da kansa zai dawo.
Wani kubura, yaran nan ina suka je har yanzu na basu dawo aiken nan ba? To, Allah ya kyauta, Allah ya dawo da su lafiya.
Inna, dan Allah ki haƙuri ki ban abinci.
Da kika ce? Abinci? Ai wallahi sai dai yunwa ta kashe ki dije.
Inna, dan Allah ki haƙuri ki ban abinci, yunwa nake ji.
Ai wallahi sai dai yunwan nan ta kashe ki. Sai na ce ki tsaya ki taya ni aiki. Kika biya waɗannan ƴan iskan yaran, kika bi su. Ki je su baki abincin.
Gaskiya a daina zagan mun su.
Na ce ubansu. An zage su. Ko za ki rama musu ne? Ubansu na ce.
Gaskiya ni dai a daina zagan mun masoya na.
Ubanku na ce da ke da su. Wannan yarinya wannan bayan zauna abin da kin ci ubanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa biyo su?
Dan Allah, dan Annabi ko so na Nake son ku, wallahi ina son ku. Ku bani zuciyarku, wallahi zan kula da ku. Tamkar kaina na rantse na Allah dan Allah Audina. Ya nan Allah nan Allah muku so ni. Wallahi ku so ni kamar yadda nake son ku.
Bintu? Bautan duwatsu kuma kike yi?
Eh?
Eh.
A'a, ina koyon yadda zan dinga yi wa Audu da Ya'u kalaman soyayya.
Haba Bintu. Haba Bintu. Duwatsu fa kika ajiye a gaba fa.
A'a, Ya'u ne fa da Audu.
Ya'u da Audu ko?
Allah ki gaya musu su so ni dan Allah, ke ma ki gaya musu su so ni kamar yadda nake so.
Zan gaya musu. Zan gaya musu.
La ta ɗin shi kenan Audu da Ya'u na wacce ka cire mu.
Na cire.
Kin dawo min da kayana.
Au, sai na da miki.
Kin dawo Da Ya'u.
Sai na biya. To jira ni, bari zan biya.
Audu! Ya'u! Audu! Ya'u!
Wai me yasa ni bana samu ne?
A to baka ga ko a fitinan mu ba idan muka fita na fi bare mutane kai. Tsakiyar kai da ke fitan. Ya ka gani? Ya ka gani?
Ya kai?
Setawa za ka kai maka da tsakiyar can. Shine kan maƙiyin mu yan can. Maƙiya ke.
Kan mai gari. Waran yi kan
Kai!
Kai!
Duk wannan setin baka samu ba? To tsaya ka ga yadda ake yi.
Hai.
Yawwa.
Wai tsaya. Kar ka manta farar da muka fita aikin nan. Kai wannan kai nawa na fasa mutane?
Wannan ba a daidai kai shi ba.
Ma ina zuwa. Bari yanzu ɗaya.
A dakata. Yanzu ka sa a ranka. Wancan abin shi ya samu Dije mata ɗan banzan duka. Sai ta zo tana kuka. Ya za ka yi karama mata?
Yes!
Ko kai fa?
To wannan.
To ya ka gani? Shi ake nufi da fushi da fushin wani kenan. Na ji daɗi. Ba ka jin kamar kukan Dije nake ji?
Hai.
Ka wallahi ita ce.
Ita ce.
Mu je. Wai DJ, kukan me kike yi ne haka? DJ, ki shiru ki gaya mana abin da yake damun ki. Sai zabga uban kuka kike yi haka kawai.
Dijan mu, wai me yake faruwa ne? Ki gaya mana me? Dijan mu, ki daina wannan kukan, ki gaya mana ki me abin da yake faruwa ne wai. Wannan kukan ba shi da wani amfani. To shine ai.
DJ, wannan kukan ba zai amfane ki da komai ba. To. DJ, wai uban wa ya taɓa ki a garin nan ne har kike ta wannan kukan ne? Ki gaya mana uban da ya taɓa ki mai maganin sa.
Ba inna bace ba ta ɓata min rai ta hana ni abinci.
Inna dai.
Kai shugaban masu hankali, ina za ka je? To kawai dan ta ce inna kuma sai ka kama hanya ka tafi.
Ka ji me ta ce ba?
Zungui zungui.
Inna fa.
A'a.
Ta ɓata mata rai, ta hana ta abinci.
Kaga, yanzu ka kai ka tsaya mu lallaɓa DJ ta gaya mana abin da take so a garin nan, duk inda yake mu je mu kawo mata. Amma ka je ka ce za ka taɓa inna akan wata hujja? Ana zaune kalau.
Dijan mu, yanzu me kike so?
Ni yunwa nake ji kuma kaza da lemo zan ci.
A to ai taro gidan sauƙi DJ. Ai kaza da lemo duk inda kaza take a garin nan ko ta uban wace ke ko ta mai garin nan ce sai mun yanke ta mun kai miki ita. Billahi lazi.
Kaza da lemo shi kadai ya miki?
To shikenan an gama.
In dai dan wannan ne ba matsala, amma dai ina zuwa.
Kai.
Ku daɗe.
Kai innan nan, kai ala innan nan mana wai.
To shikenan.
Mu je mu samu mata kaza da lemo.
Kar ku daɗe.
Eh, yanzu nan zamu dawo.
Za mu kawo miki. Wa ake kai sai ka ɗauko dunko saboda baka ji ka ci zaka harbi inna.
Akwai matsala ce gaskiya wallahi.
Ba ƙarama ba. Na sha girgin nan.
Wannan shashashan me yake damunta?
Wa ya san mata? Tana tafi tana kuka.
Ko baka tunanin neman mu take yi?
Wallahi zai iya yiwa ma neman mu take.
Allah ya dora mata taso.
Ka zan wahala.
Tashi mu je. Mu je. Kai rabu da ita.
Allah sarki.
Dama tun da nake ta neman ku ina son in gan ku in muku magana in gaya muku wani abu.
Me za ki faɗa mana?
Ya naga kuma don ranku a ɓace.
To ya ba za ki garin mu a ɓace ba?
Wallahi yunwa muke ji.
Yunwa?
Kin ga duk ba ma wannan ba. Ki samu wannan shashashan balele. Ki je samu mana kaza da lemo ya baki ki kawo mana. A matsayin ki na mu masoyan ki ko ba haka bane ba?
Kuma wallahi talla a yadda yake son ki ko hanta shi ce zai iya cirewa ya siyar akan ya samu kuɗi ya je ya kawo miki. In kuma ba haka ba ki rabu da shi.
Kuma wallahi in baki kawo mana kazan nan ba ba mu baki.
Kun ga ko kun kawo shawara. Yanzu zan je. Za ku jira ni a nan. Sai in je in gaya masa ya kawo, sai in kawo muku ko?
Nan gun yayi mutane.
Gaskiya ba za mu haɗu da ke a nan ba. Sai dai mu haɗu da ke a can wajen bayan bishiyin can. Kin gansu can?
Eh?
Yawwa, to kin ga dai ba mutane a can. Sai mu haɗu a can sai ki ba mu kaza sai mu ansa da lemon mu sai ki kama hanya ki tafi ki.
Kuma wallahi wallahi in ba ki kawo kaza da lemo ba.
Ba mu ba ki a
Zan ma kawo.
To
ki sauri.
Ƙur'ani zan To.
Ki tafi to.
Sauri.
Ba kya sauri.
Eh to. Balele!
Ki sauri fa.
Kwarai.
Kazan nan fa.
San Bintu tana san Ya'u da Audi. Aya Bintu tana shan wuya ƙwarai gun Ya'u da Audi. Balele, balele, balele ya ga kwalele. Dan kome Ya'u da Audi ke so Bintu ta je ga balele. Ta an so ta zo ta kawo musu a gefe ta bar balele.
Masoyiya! Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Yaya, menene? Waye? Dan Allah, dan Allah ki daina kuka, dan Allah ki daina, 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 ki daina, ki daina, daina. Menene wai, menene? Ba za ki shiru ba ki daina ba? Ba ki daina ba? Waye da keki? Waye? Waye? Waye da keke zan faskare shi? Waye ce maka yanzu? Kan waye ke so a cire waye? Yanzu ke saboda Allah da Annabi yunwa kike ji akan jin yunwa zaki zo kina mata ruwa kina ta ihu a cikin kwana je miki kina kuka me haka? Ka zauna. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, isa. Yanzu ke dan girman Allah akan kaza da lemu zaki zo ki dinga kuka kina ihu a titi? Ba gare ki ga mun ba kullum ba sai kin ci kaza ba. Ya isa, zauna ban ka miki kaza. Zauna, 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 zauna. Ki zauna, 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 zauna. Zauna, zauna Bintu, zauna, zauna dan Allah, zauna, zauna. Tsaya ki tsaya. Ki tsaya, tsaya mana, tsaya, tsaya, tsaya. Kada ki cigaba da kukan nan. Zan je kai miki kaza da lemu. Kuma wannan abun kunya ne. Idan muka yi aure muka haihu sai dinga ɗaukar ƴaƴa mana cewa baban ku mai kukan kaza. Ba ki shiru ba, ki shiru da Allah. Ki biyo titi kina ta ihu kina kuka kuka kaza kaza. Zauna bari yanzu je ka miki kaza. Yanzu nan kin ji ko? Kar ki cigaba da kuka fa. Kar ki cigaba. Yanzu zan ka miki kaza. Sauri yanzu nan.
Komai fa balela shi zai iya yi a domin Bintu.
Na san Bintu tana san Ya'u da Audi. Aya, Bintu tana shan wuya ƙwarai gunya.
Kaza! Lemo! Kaza lemo!
Komai fa Balela shi zai iya yi a domin
Eh, inda Bintu zan shiga damu. In babu Bintu zan shiga damuwa. Ni da Bintu komai daidai, babu Bintu zan shiga damuwa. Inda Bintu komai daidai, babu Bintu zan shiga damuwa. Inda Bintu komai daidai, babu Bintu zan shiga damuwa. Bintu! Bintu na?
Balele na! Balele na!
Ka komai ya zo.
Balele na?
Fara da lemo.
A a.
Tsaya mana. Ji nake zan baki a nan ki ci.
A'a.
Dinga baki a baki.
Sai na je wai gida a nutsu sai in zauna in ci ina tuna ka. Balele na.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Balele na.
Yanzu gidan zaki tafi? Ba za ki tsaya cin baki a baki ba?
A'a. Gida zan je in nutsu ina ci ina tuna ka. An balele na. A'a. A'a, ka zauna. Ka ci gaba da sare wannan ɗinka, kaga gobe in na zo kuma baka yi ciniki ba da wannan kuɗin za ka siyo min. Ka zauna ka ci gaba.
Kuma haka ne, kuma haka.
An balele na.
To je ki.
Balele na, balele na, balele, balele na, I love you balele. I love you balele.
Ikon Allah. Na jima ina faɗa. In dai kare na yawo zo mu yawo, wata ran za a cimma juna. Sha Allah haka ta cimma ruwa yau, ta kira ni da balelanta yau. To amma ban ga ta zama ba. Dan ban gaji da ganin ta ba. Gara in bi ta a hankali su da ƙofa har gida ta shiga gidan na kallon ta. Ha! To ina kuma ta je nan gurin? Ga hanyar gidansu, Bintu bai ta shirya ne. Na kwance na ga abin da tura buzu na duk inda kika sina biki.
Gashi nan ku je ku ci ku ƙoshi.
Muna son ki, Bintu.
Wayyo Allah dan Allah.
Wallahi.
Ai yanzu Bintu, ki je gida.
Ki shirya ki kwalliya, an jima za mu zo taɗi.
La ilaha illallah, Allah.
Wallahi Allah.
Ki je ki kwalliya. Ki ƙura kwalliya ki.
Ki fi kowa kyau a ƙauyen nan. Za mu an tayo taɗi an jima.
Za ki ga mu.
Ni da wannan san kuna so na wala akan ku babu abin da ba zan ba.
Mu ma akan ki wallahi ba abin da ba za mu yi ba. Kuma ga ma zahiri mun gani.
Dan Allah. La ilaha illallah.
Muna son ki, Bintu.
Allah. Allah kuna. Allah ya zo mun ki. La ilaha illallah.
Wallahi Allah. Soyayya ce.
Wallahi ya uda audi na sun mun ki.
Eh, Bintu.
Bintu da kenan.
Wayo Allah, wayo, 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 wayo.
Ehe, ina muka zuba? Nan, yawwa.
DJ!
DJ!
Muna DJ.
Cakar uban nan. Ni in sato kuɗi in sai miki kaza. Ki zo ki kawo wannan 'yan iskan yaran. Wato banza ma ta kori wofi kenan. Je ki masoyiya, ke ba abin da zan miki. Amma su sai na ga abin da tura buzun ɗi. A ku ci kwar ubanku.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Shifa'un takenmu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah, Da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
Tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Jakar wannan ja ya faɗo, ja ya ɗauki, banza ta kurofi. In siyo kaza da kuɗin gwaggo kawo Bintu da zuma soyayya. Bintu ki ɗauka ki kawo wannan 'ya'yan aljanin su ɗauka su kawo wannan munkumemiyar yarinyar. Kaza ta? Kuɗi na? Zuba soyayya? A ɗauko kawo wannan munkumemiyar har iska mai kawo da buhun harawa.
Ayye Bintu, ayye Bintu, Bintu ye iye, ayye Bintu na shiga ran Ya'u da Audi iye. Wani! Wani! Wani ta Audi da Ya'u ba da kai na asare. In zo gida in ciwo da inna ta na faɗi. Yani ta Audi da Ya'u! Yani ta Audi da Ya'u! Yani ta Audi da Ya'u!
Kai, kai, subhanallah.
Ruwa.
Sauri ka je ka samu ruwa. Yi sauri, yi sauri.
Jikalle! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, ka shigo a fusace, ka fita a fusace. Ubangiji Allah ka sa dai lafiya, Allah ya dawo min da shi lafiya.
Dan iska ko ina ɗan yake ta wannan mai zubin harawan zan fara tukunna huda ta fus kowa ya huta.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake bada umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku. Domin gani ko jin yadda abubuwa suka bada kana na update din yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram, sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adan shi.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi, in Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magunguna ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai, kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaƙa Da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20. Yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI.